Sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labarai tare da ni Khalid Yusuf Idris. Gwamnatin tarayya ta kafa wasu kwamitoci domin warware wasu basussuka da ƙungiyar malaman jami'o'i ta nemi a biya ta a cikin wa'adin da ta bayar kusan makonni 3 da suka gabata. Mataimakin shugaban ƙungiyar ASUU, Farfesa Chris Piwuna, ne ya bayyana haka ga manema labarai a Abuja. Kwamitin dai zai gana da ƙungiyar ASUU a ranar Laraba 11 ga watan Satumba. Wannan ƙudurori ne da aka ƙulla a ƙarshen wani taron sirri da aka yi tsakanin shugabannin ƙungiyar ta ASUU da wakilan ma'aikatar ilimi na tarayya ƙarƙashin jagorancin Farfesa Tahir Mamman. Kwamishiniyar Shari'a ta Jihar Kaduna, Mai Shari'a Jonah Jatau Kadiya, ta ce rashin samun haɗin kai tsakanin 'yan sanda da hukumomin ofishin shari'a na jiha da wato da kwamishinonin ma'aikatar shari'a na jiha ne dalilan da ke kan gaba wajen haifar da tarin mazauna gidan yari da ke jiran shari'a. Da take jawabi yayin taron manema labarai tsakanin akan harkokin tsaro da kuma hukunta wanda ake zargi da tafka laifuka a shiyar arewa maso yamma, wanda cibiyar tallafawa al'umma da sassan rikice-rikice ta CCDEC DE ta shirya, Mai Shari'a Kadiya ta jaddada buƙatar samun kyakkyawan fahimta da juna tsakanin rundunar 'yan sanda da kuma ofishin kwamishinonin shari'a na jiha. Kadiya ta kuma buƙaci da a ci gaba da ba da kariya ga al'umma daga barazanar mahara da masu garkuwa da mutane. Nan kuma makarantun firamare da na sakandare a jihohin Lagos da Delta a yau ne suka koma aiki daga ci gaba da karatu daga na zangon karatu na shekara ta 2024 da zango na 2025. Gwamnatin jihar Kano, wadda tun da farkon makon komawa makarantun ta ɗage buɗe makarantun saboda wasu dalilai da ta kira da cewa na gaggawa da suka taso. Ɗalibai dai sun sha dogon hutu a jihar Lagos bayan kammala dogon zangon karatun na shekara ta 2023 da shekara ta 2024 a ranar 19 ga watan Yulin da muke ciki. A shekarar 2024, wata sanarwa da ya fitar, kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Lagos, Tolani Ali Balogun, ya shawarci ɗaliban da su ƙauracewa laifuka irin su daba da cin zali da kuma shaye-shaye na kayan maye. Wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Osun, Olatunbosun Oyintiloye, ya ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara. Olatunbosun ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta cire 'yan Najeriya daga cikin ƙuncin da suke ciki. Rahotanni ya bayyana cewa jigon na jam'iyyar APC ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a birnin Osogbo, babban birnin jihar Osun. Olatunbosun ya nuna cewa 'yan Najeriya na shan wuya, wanda hakan ya sanya dole shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakin kawo musu ɗauki. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi amfani da matsayinsa na tilastawa kamfanin mai na ƙasa NNPCL da ya gaggauta janye ƙarin farashin man fetur da ƙungiyar ta kira wanda ya saɓa wa doka. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Lahadi, ta ce ƙarin kuɗin man fetur ɗin ya saɓa wa kundin tsarin mulki tare da dokokin ƙasar nan game da haƙƙin da take haƙƙin bil'adama. Serap ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya umarci babban lauyan ƙasar nan Lateef Fagbemi SAN da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da su binciki zarge-zargen cin hanci da rashawa da almubazzaranci da ake yi wa kamfanin na NNPCL.
Daga ƙetare, an shirya tsaf domin gudanar da muhawara da za a yi a daren ranar Talata tsakanin mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris ta jam'iyyar Democratic da kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump da jam'iyyar ta Republican. Wani mataki mai muhimmanci na yaƙin neman zaɓen shugaban Amurka da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba. 'Yan takarar biyu ba su taɓa haɗuwa ba da juna kuma yin magana ta wayar tarho, amma a ranar Talata za su tsaya ne a nesa-nesa kaɗan da juna bayan mumbarin a cibiyar tsarin mulki ta ƙasa da ƙasa da ke Philadelphia a jihar Pennsylvania. Trump da Harris za su kwashe tsawon kimanin mintuna 90 suna mayarwa da juna martani yayin da suke amsa tambayoyi da masu gabatar da labarai a tashar ABC News. David Muir da Linsey Davis za su yi musu tambayoyi. India ta ba da rahoton killace wani mutum da ake zargi da kamuwa da cutar ƙyandar biri, inda ta tabbatar da cewa ƙasar da ta fi yawan al'umma a duniya tana da ƙwararan matakai da za ta ɗauka, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta faɗa a cikin wata sanarwa da ta fitar. Babu wanda aka tabbatar da kamuwa da cutar ƙyandar biri a India, ƙasar mai yawan mutane da suka kai kimanin biliyan 1 da miliyan 400. Ma'aikatar lafiya ta faɗa a cikin sanarwar cewa wani mataki mara lafiya wanda ya yi ta killace wani, wato ta killace wani mara lafiya wanda ya yi balaguro daga ƙasar da yanzu haka ke fama da cutar ƙyandar biri ne aka bayyana a matsayin wanda ake zargi da ƙyandar biri. Sanarwar ta ƙara da cewa an killace mara lafiyan ne a wani asibiti, kuma a halin yanzu yana murmurewa. Ta ƙara da cewa an ɗauki samfuri ana gwadawa don tabbatar da ko yana ɗauke da cutar ta ƙyandar biri. Ƙarshen takaitaccen labaran kenan. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu yini lafiya.